Assalamu alaikum al'umma, ina ma kowa fata alkhairi. AES, vive ou mourir, nous vaincrons. In Allah ya yarda, Allah yana nuna ma mutane gaskiya da idanunsu suna gani. Yau ga ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya, wanda memba ce daga cikin ECOWAS, bisa dukkan girmamawa, ya fito ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ECOWAS kuma shugaban ƙasar Najeriya, ya ba da hankuri officially, gwamnatance, hukumance, Najeriya ta ba wa ƙasar Burkina Faso haƙuri bisa kai da yanka mata sararin samaniya da ta yi ba a kan ƙa'ida ba. Jama'a, me muke ɗauka darasi? Wai wani Hausa da ake yi ko wata Hausa da ake yi, ɗan tsuntsun da ka rena, ɗan cawon da ka rena, wata rana shi ke so ne maka idanu. Allah ya samu dace. Allah ya ba ƙasashenmu na AES kwanciyar hankali. Allah ya ba wa ƙasar Najeriya da al'ummar Najeriya su ma kwanciyar hankali. Allah ya ƙara ma shugabanninmu na AES kuzari da ƙarfin gwiwa bisa kai da abubuwan da suke yi. Allah ya samu dace.
To family, ga mutanen sun zo libérer sojojinsu da jirginsu. Kuna gani? Sun zo libérer jirginsu da mutanensu, sojansu da aka kama Burkina Faso. Wallahi mutanen ga, na rantsi da Allah mako, duk abin da suke yi son zuciya ne. Duk abin da suke yi son zuciya ne, wallahi. Kuma Faransa ce take ba su, ko kuma Faransa ce ko take sa su duk abin da suke yi. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, wanda yake irin shigarka, wanda yake irin yarenka, wanda yake kusa da kai, wai fa za a rinka haɗa kai da shi ana abu ne wai kiri-kiri. Mu muna kallo, mun san me yake faruwa fa. Haɗa kai ne ake da ku, ana son a ga an waye gari an ga bayan mu. Yanzu kun ga kun yi abun kunya karara, duniya ta nuna ku, an yi walƙiya an gane ku. Gashi nan dai Allah ne kama ku, kamun Allah ne wannan, wallahi ba kamun Ibrahim Traore ba ne, kamun Allah ne. Kuma yanzu kun tattako kun wanke kun kuma har ƙasar masu abin. Kun ga nan kuma sai abin da aka yi da ku, kuma sai yadda aka yi da ku. To Ubangiji Allah ya ci gaba da kare ƙasashen mu guda uku, Alliance des États du Sahel in Niger, Mali, Burkina Faso da ƙasashen musulmi, kullum ƙasashen musulmi. Har ƙasar Najeriya Allah Ubangiji ya kare ta. Saboda ƴan uwanmu ne kuma akwai uwayen mu a can. Wa'ana za ku je ku shiga cikin commentaire ƴan Niger kuma da ƴan Najeriya wanda za ku zage ni, ku kuma hayya ƙofa abu yake ku shiga ku yi ta zagi. Amma wallahi ya kamata a ce gyara alaƙar ku da Allah. Ku shugabannin ƙasar Najeriya, wallahi ku gyara tsakanin ku da Ubangiji. Wallahi kun ga tun duniya Allah na kumetar da ku. Kumiya ce wannan wallahi kiriki Allah. Duk in kana da hankali ka fahimci da kumiya ce. Ka je ƙasar mutum domin ka zalunce shi kuma Allah ya kama ka. Kuma gashi yanzu sai sun tiri kuke, sai da kuke kuna dawowa. Allah ya sa mu dace. Allah kuma Ubangiji ya kare ƙasashen mu. Allah Ubangiji ya kare Niger. Allah Ubangiji ka daga Niger, ka daga Mali, ka daga Burkina. Family, ku yi mini partager bidiyon nan maximum.
Dubayen miliyuka ne Cani ya zuba domin a samu a aiwatar da juyin mulki cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin. Su hukumomin ƙasar Benin sun ce tabbataccen zance akwai sa hannun wasu ƙasashe waɗanda ba su ƙamnar Benin wajen yunƙurin aiwatar da juyin mulkin. Sannan wasu rahotanni sun tabbatar da cewa inda wannan juyin mulkin ya tabbata, to su waɗannan sojojin da aka gani an girke wajen Gaya, da tabbas babu ko wata shakka shiga za su yi su kama ma Pascal Tingri da shi da kwambaganin shi domin al'amarin nashi ya tabbata. Sannan kuma an ce inda juyin mulkin ya yiwu, tabbas tabbas ga irin yadda suka tantance da ƙasashen na ƙungiyar AES, da shi ma Pascal Tigri cewa za yayi ya dilmiya Benin cikin ƙasashe na ƙungiyar AES, abin da ke tabbatar da cewa lalle shi wannan farkin na Benin shi ne waɗannan ƙasashe na ƙungiyar AES ke kwaɗan samun shi. Kenan aka ce suna da hannuwa dumu-dumu, ai kuskure ba. An ce har ma ɗumi na wayar tarho da wasu daga cikin waɗanda ke da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki, bayanan sirrin ƙasar Benin suna da su cikin hannunsu. Idan ko har suka bayyanar da su, to a iya cewa masa ta yi ƙasa. Shi da yanzu tabbataccen zance wannan.
Family, ku yi mini partager bidiyon nan maximum.
Na rantsi da Allah akwai wasu mutane waɗanda ko lahira aka tai ba su da rabo. Wai kuna da labarin akwai waɗanda suna nan zaune cikin Niger inga ba su da aiki sai neman aibun Niger, ba su da aiki sai watan wata musiba ta samu Niger? Na rantsi da Allah akwai su. Kuma na samu mutum guda, kuma na rantsi da Allah family, wallahi sai na kafe muku shi. Abu guda nake so ku yi min partager bidiyon nan sosai ya gane ta, ku yi min partager ta ya gane ta. Kaga kamar yadda mai dalili yake hutawa bisa réseau, baya da aiki sai bata gwamnatin janar da Nigerian, sai bata Niger, sai kama ƙasa sheri. Wallahi mutumin ga shi ma haka ne yake. Zaka ci uwa ka ko zaka ci uwa ka garanti. Family, ku ya ku je na zagi, ku yi mini partager bidiyon nan maximum. Kun san me yasa na ga muku da haka nan? Mutumin da na same shi ba ya kama portable ba ne ba, ya yi wani a'a, su gurin su ne su busu kiba kamar yanda aka yi kudita in nan a Benin, ake ɗan kawo wasu 'yan bidiyoyi wanda ana yaƙi ana wane ne. Su har yanzu suna nan bisa kan bakarsu game da su ma gwamnatin ba son ta suke ba, suna son su ma a waye gari yau wai a Niger ko Faransa ko wani ta ƙasa ta zo ta ce za ta mana katsaniya a cikin ƙasa ko kai jama'a, bismillah rahmanir rahim. Wai mutanen nan SK asalin 'yan Niger ne? Wannan mutanen SK ku suna da jinin Nigerian a jikinsu? Na rantse da Allah duk ɗan Niger na asali in ko da ya rasa abin da yake so in ya hawo ƙasar shi fatan wannan abin shage nake ni a tani na kenan. To family, ku yi mini partager bidiyon na maximum da kai da masu irin tunaninka. Na rantse da Allah kusan da akwai mu, kusan da muna kusa. Billahi lazi mu mutu mu tone maka asirin da sai in dai game da ƙasar mu ne ko ni zan iya tona maka asiri ko da hukuncin kisa adda ko akan ka, wallahi a kashe ka. Na rantse da girman Allah kuma ko to sai ka ba da shi. Saboda billahi lazi a duk duniya ba da fiye da ya kai min Niger, a duk duniya ba da ƙasar da ta kai min Niger. Ban ganta ba, ban ganta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma. Menene diaspora? Me ake nufi da diaspora? Shine ƴan Niger mazauna waje ko ƴan ƙasar da ba tasu ba suke zauna waje. Duka wannan ana ce musu diaspora. Kaɗin waje, duk na ce waje kowace ƙasa ce. Bara mu je mu yi bincike tare da ku abinda idanunmu sun ka gani sai mu zaka mu gaya ma mutane. Menene ɗiyan diaspora suke yi? Wani irin contribution suke badawa cikin ƙasa? Kuma wani irin taimako ɗiyan diaspora suke badawa cikin tahiyar gwamnatin ƙasa ko ta wace ƙasa ce ta duniya? Amma na farko za mu fara da ƙasar mu Niger. Mu je zuwa. Yanzu in mun duba nan mun ka gani cikin PIB kin Niger, la diaspora tana ba da gudunmawa kowace shekara cikin PIB, tattalin arzikin ƙasa shine PIB na Niger. La diaspora donne 5% cikin budget kin Niger chaque shekara, kowace shekara 5%. To yanzu akalla PIB kin Niger 2025 ya yi kusan 23 miliyar na dollar. Yanzu bari mu hidda cikin 23 miliyar na dollar, mu hidda mina da mishi 5% de dollar na cikin 23 miliyar, mu ga abin da za mu samu. Mu je. Donc bari mu je dalla dalla. Yanzu nan cikin kowace miliyon guda ce na buga 5%. 5% cikin 1 miliyar shina tashi 50 miliyon. Yanzu mu je. Kenan shine anan na zai kama wa 1 miliyar 150 millions de dollars na ɗiyan diaspora par an. 1 milliard 150 millions de dollars. Waɗanda za su kamawa a ƙasa en franc CFA za su kamawa 642 milliards, 642 milliards, pas millions, parce que là-bas 1 milliard 150 mille, 150 millions, 1 milliard 150 millions su ne suke yin wanga kuɗin 642 milliards plus 400 415 millions 700 abin 988 francs CFA à peu près da wasu 'yan canji sama. Akalla mu bar su 600 milliards 400, 600 milliards 642 milliards, parce que kuɗin ne ma hankali na ma bai ɗauka, ban taɓa lisawa irin su ba. Voilà. To mutum ya zaka dibi wai waɗannan mutanen waɗanda suke ba da PIB na ƙasa 642 milliards par an franc CFA su suka sawa cikin ƙasa, wani ya zaka dibe su ya zage su ya ce muku ba su da amfani. Ka san nawa ne miliyar ɗaya? Miliyon dubu ne miliyar ɗaya. Miliyon 1, miliyon 2, miliyon 200, miliyon 300, miliyon 400 har 900 ita ce miliyar ɗaya. Miliyar ɗaya.
PIB kin Najeriya na duba shi ba. 6% PIB kin Najeriya ɗiyan diaspora ne suke sawa. Mali ko nef ko 10% ne ma ban sani ba. Yan diaspora, muna alfahari da ku, ƙasar Nijar tana alfahari da ku. Ku ci gaba da nema kuma mu ci gaba da taimaka ma ƙasar mu, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Allah ya ba mu sa'a.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.